Jami'an 'yan sandan Kano sun kama matar da ta damfari su Mansura Isa maƙudan kuɗaɗe. Ga duk masu bibiyar shafukan sada zumunta na zamani, musamman shafin tsohuwar jarumar Kannywood kuma matar Sani Musa Danja, wato Mansura Isa, ba zai rasa ji ko ganin wallafe-wallafen da take yi na ƙorafin yadda aka samu wata bayar Allah mai suna Fati Daura da take bi tana damfarar mutane da suke da shagunan sayar da kayayyakin amfanin yau da kullum, musamman mata, a sassa daban-daban na cikin garin Kano ba. Kamar da yadda Mansura Isa ta sha fitowa tana ƙaraji akan tu'annatin wannan baiwar Allah dangane da yadda take bi tana damfarar mutane ta hanyar zuwa shagunan su ta yi sayayyar kaya tare da neman mutum ya bata lambar asusun ajiyarsa na banki don ta tura masa kuɗinsa, wanda kuma a take za ta tura har wanda ta yi sayayya a wajensa ya ga saukar kuɗin a asusunsa, wato alert. Sai dai bayan ta kwashi kayan da ta siya ɗin ta tafi ne za ka fahimci ashe wannan saƙon shigowar kuɗin da ta tura ɗin fa saƙon bogi ne kawai, domin tana amfani da wasu 'yan dabaru ne na fasahar damfara ta hanyoyin sadarwar zamani, wato scam, ta tura fake alert. To irin wannan yaudarar Fati Daura ta yau Mansurar ita ma, wadda akan hakan ne kuma Mansura ta sha alwashin yin dukkan mai yiwuwa wajen ganin ta zaƙulo ta a duk inda take don ƙwatar hakkinta da na sauran mutanen da ta yi wa zamba cikin aminci da kuma kuɓutar da sauran mutane daga kaidinta. To bayan ihu da ɗaga muryar da Mansura ta dinga yi a shafinta na sada zumunta ne, daga ƙarshe dai wani tudu wani gangare, sai wayar gari kawai aka yi da jin labarin cika hannu da jami'an tsaro suka yi da wancan gawurtacciyar 'yar damfarar, wato Fati Daurar. Sai dai bayan fantsamar labarin kamewa, tsarewa da yaɗuwar hotunan Fati Daurar ne mabambantan mutane maza da mata suka dinga barkowa ta kowace kusurwa don neman haƙƙin cutar da kowa ke ikirarin ta yi masa. Wanda kuma a daidai wannan gabar ne kakakin waɗanda 'yar Daurar ta damfara, wato Mansura, ta sake busa wani usur ɗin neman ɗaukin sakiyar dabaruwar da ake shirin yi wa waɗanda aka cuta ɗin, a wani yunƙuri da ta ce wasu na yi kan shashantar da hakkokinsu ta hanyar neman su janye don a saki Fati Daurar. Wanda a cewar Hajiya Aku, wato Mansura Isar, wallahi tallahi idan masu wannan aniyar na a saki maha'inciya Fati Daurar da suke binta ta bayan fage suna roƙar ta basu daina ba, to tsab za ta wallafa sunayensu don kowa ya sani, tare da kuma kiran hukumomin sama da su saka baki kan wannan lamarin da ake shirin yi musu dan waken zagayen akan shi. Ga dai bidiyon ƙorafin da Mansura ta yi zuwa ga hukumomi a lokacin bayan kame Fati Daurar, da kuma bidiyon hira da ita 'yar damfara 'yar Daurar da kuma wasu daga cikin mutanen da ta damfara ɗin kan yadda suka ji game da nasarar cafke ta da jami'an 'yan sandan Kano suka yi, tunda kamar yadda suka ce su kan sun yi iya bakin ƙoƙarinsu amma ta gagare su, amma yanzu kam alhamdulillahi.
Assalamu alaikum, ina son yi magana a batun case ɗin wannan yarinyar Fati Daura da ƙanwata Hauwa Daura da menene ɗin nan dai. Case ɗin na wacce take duping ɗin mutane, tana samun ƙananan yara mata da suke sana'a, mata har da maza, ƙanana 'yan ƙananan sana'o'i, tana zuwa tana ba su fake alert, tana damfaran su, tana cutar su, tana musu sata. Wato Allah ya taimaka an samu an kama ta. An kama ta tana Metro a nan MTD. Amma abin da yake bamu mamaki shine wai wasu manya daga sama ana kiran police ɗin da suka kama ta ana cewa su sake ta. Na an ba da sunayen mutum uku, duk wanda ya sake kiran mutane police aka ƙara ce musu wai su sake ta, wallahi sai mun buga sunansu a social media. Kun san wahalar da muke sha wajen neman kuɗi? Kun san wahalar da muke sha kafin mu buɗe shagon nan? Ana kiran mu sunaye daban-daban, ana zagi mu, an ce mu nemi sana'a, mun nemi sana'a muna yi, kuma wasu 'yan iska sai su zo su dinga cutar mu, suna ba mu fake alert, kayan 100,000, suna zuwa da 200, 500, suna cutar mu, kuma ana cewa a ƙyale. Ba sai irin wahalar da muke sha ba sai a dinga cewa a ƙyale. In dan ba ku da imani, ku manyan da kuke kira, kuna kira police station kuna cewa a sake ta, da 'ya'yanku aka yi wa haka za ku ce a sake ta? Ai wannan ma mugunta ne, in ba kuna da hannu a ciki ba. Kun san mutane na matan nan ta damfara more than mutum 100? Ta je Abuja ta yi, ta je Kaduna ta yi, ta zo Kano ta addabe mu, mu ƙananan yara da muke sana'a ta addabe mu. A wani dalili sai ku dinga kira kuna cewa a sake ta? To ku sake kira wani police ku ce a sake ta, wallahi sai mun buga sunan ku mu ce ku kuka ce a sake ta. Ku duba comment section ɗina ku ga irin mutanen da suke kuka, ƙananan yara mata masu sana'a, kowa yana kuka da ita. Kuma da farko za ta yi deny, sai ta ga an ba da evidence ta zo ta dinga cewa a yi haƙuri, mamanta ta dawo tana cewa a ba da haƙuri. Don ku ba ku da imani. In kuna neman ta, don kuna neman ta shine za ku dinga cewa a sake ta a ƙyale ta? To ku sake kira ku ce a sake ta a ƙyale ta, ku ga abin da zai faru. Allah ya isa tsakaninmu da ku, wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba. Wannan irin rashin mutunci ne. Yarinya ta damfari mutane, kuma wai akwai wata Aisha Ai.
Wata Aisha Ayi a nan Bypass a Kaduna, wai a nan suke kai kayayyakin da suke ɗauka in suka damfar. Yanzu kula na kula da ta siya a shago na ta zo ta bamu fake alert 80,000, da aka tuntube ta wai naira 36,000 ta sayarwa Ayi da kulan nan a Kaduna. Wai akwai wata Ayi a Bypass a Kaduna, ita suke kaiwa kaya, duk wani kayan sata da suka ɗauka ita suke kaiwa. To ita ma Ayi din, wallahi ki shirya. In za mu haɗa kuɗi mu sa a a kamo ki, sai mun haɗa kuɗi an zo har Kaduna an sa an ba mu ki an kawo ki Kano in Allah ya yarda. Mugayen mutane, yarinya ta zama barauniya tana sata don ku take ba kuɗin, sai ku dinga cewa kuna kira kuna cewa a yi haƙuri a sake ta. Me yasa za ku ba da ku ce a yi haƙuri a sake ta? Da adalci take, da gaskiya take yanzu ba za ku yi hakan ba. Amma da yake budurwar ku ce, shi sa kuke kira daga sama kuna cewa a sake ta. To ba za a sake ta ba sai an kwato mana haƙƙin mu in Allah ya yarda.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan mata da kuke gani akwai zarge-zarge da dama a kanta, wanda yanzu haka dai mun samu masu ƙara a kanta mutane guda bakwai, wanda wasu ma sun kira suna zuwa akan cewa babbar yadda fara ce. In ta sayi kayan mutum sai ta kwashi kayan, sai ta maka alert, alert fake, sannan kuma ta kwashi kayan ta tafi. Wanda da korafin yayyawa, kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Nasarawa SP Daniel Ama, tare da bashi umarnin lalle duk inda take a kamo ta, wanda Ubangiji Allah ya bamu nasara muka kamo ta. Bayan an kamo ta, tuni dai an samu masu korafin gasu, wanda wasu a shaguna, wasu kuma a wuraren da suke kasuwancin su ta sai kayayyakin su gaba ɗaya, ko ta yi musu ko kuma ta nuna musu irin wannan fake alert, sannan ta tafi da kayayyakin su. To, an ce dai waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Ga ta nan, za ku ji daga bakinta. Ki mun magana da ƙarfi. Me sunanki?
Fatima.
Sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Umar.
Shekarunki nawa?
27.
To ai da ƙarfi zaki magana ko?
27.
To ga zarge-zarge akan ki da dama, kuma ga mutane masu ƙara akan cewa kin yi siyayya, kin nuna musu alert, kin musu transfer. Me gaskiyar wannan magana? Shin kina yi ko ba kya yi?
Wallahi ni ba na yin alert, kuma wasu daga cikin na san su. Ciniki ne muka in ce zan sa maka kuɗi, in Allah bai hore min na saka ba, sai suka juya abin suka ce fake alert. Kuma
To ai ga su ba mutum ɗaya ba, wajen anan mutum nawa ne a cikin shidan nan kika san cewa kin musu haka?
Dukansu.
To ke tsaya, to yi mana bayanin ke wace dabara kike ko?
Wani lokaci nakan ce bari in yi maka transfer, idan ya bani sunan ka zan ce to na tura maka shi kenan. Wanda Allah ya bani iko na maida mai, nakan maida musu kuɗin su, kamar yadda su ma nake da ƙudurin yanzu zan ba su abin da ke hannu su min lamanin zuwa in ba su.
To ai tsaya mana, ai duk baki mayar musu da kuɗin ba sai da kika zo hannu sannan kike tunanin wai zaki mayar musu da kuɗin.
Shine kuskure.
Kuma yanzu gashi dai a taƙaice fa daga kama ki ga mutane bakwai an samu, shida suna nan, ɗaya yana hanya, kuma an ce wasu ma suna nan tahowa. To ke wani abin da yake yi daidai ne?
A'a, insha Allah shine.
Kamar wani irin kaya da wani irin kaya kike zuwa ki musu alert din, ki nuna musu?
Irin kayan da nake saida su ne hudata ni dama. Nakan saida atamfa, lace da shadda, su ne dama abin da nake saida ko da.
To kina karɓa kamar na nawa da na nawa? Duk da dai duk gasu kuma za su faɗi na nawa kika karɓa.
20, 30, 40, 50.
To kin yi makaranta ne?
Na yi makaranta.
Wanne kwali kike da shi?
BSc.
A me?
Computer science.
Computer science?
Eh.
Amma ke baki tunanin ki amfani da basira ki ta hanya mai kyau ba kike wannan abu?
Kaddara ce ta same ni.
Na?
Ina fatan ta zo min ƙarshe.
To tsaya, wai idan kika karɓi kuɗin nan ma me kike da su?
Yawanci ko su ma lokacin da suke ce na karɓi kayansu, a lokacin da na yi aure, na aure mai gidana ne, ya zamto kullum sai ni nake riƙe mu, ni zan sai mana, zan sai mai crack, yana shan crack, zai yana shan crack. Officer ne, tun da ya samu posting ya tafi Port Harcourt. Ya zo tun ina da jari na kulle shago na, na zo ba ni da komai, kuɗi na suka ƙare, kaya na suka ƙare, sai kai ga sai na je na karɓi kayan mutane bashi. Na zo ban iya karɓar bashin ma, sai dai in je haka in maka dabara in karɓa abinka in tafi. Allah ya raba ni da shi yanzu. To shine yanzu da bana tare da shi, da na da Kano da zama, sai mutane suka zo suke.
To ke yanzu tsaya da Allah, wani abin da kike yi daidai ne?
Insha Allah na daina.
A daidai ne?
A'a.
To me jan hankalinki ga matasa, ko in ce mata irin ku da su kuke wannan harkar ta damfara?
Na farko dai duk macen da za ta yi aure ta nemi namijin kirki wanda zai iya riƙe ta. Na biyu kuma taimakon ta faɗa ita kanta.
To Allah ya kiyaye. Kamar yadda kuka ji ta faɗa, yanzu dai ga masu ƙarar za ku ji su kuma ba a san su, saboda sun faɗi dabaru da dama da ta yi amfani da shi Wajen cutar da su, wanda ga su ɗaya bayan ɗaya. To malama, me ya faru ne?
A ni shop ina ta je ta ɗauki kaya, ta nuna fake alert, ta kira waya ta ce in ba a gani ba tana sauri ana jiranta, in ba a gani ba a kira ta a waya. To tun da ta fita ba ta ƙara ɗaukar wayar mu ba, sai zagin iyaye da cin mutunci da threatening ma da ta ringa yi na cewa idan ma ba mu ƙyale ta ba, shagon mu ma mun daina samun kwanciyar Kayan 65,000 ne.
Kayan nawa ta karɓa? To yanzu ya kika ji da ke ga ta zo hannu?
A ni farin ciki ne da aka kama ta, saboda neman ta nake, zan bi hakkina akan threatening ɗina ma da take yi.
To ke ma ga kin zo Bompai, ke kuma me taimaki? Da ƙarfi.
Fake alert ta yi min.
Fake alert, ya taimaki fake alert din?
Ta zo siyan kaya ne a shagonmu, sai ta turo fake alert, sai ta nuna maka za ta kira sunanka.
Na nawa ne?
80,000.
To ta dawo miki da shi?
Ba ta dawo da shi ba.
To hajiya, ke ma ga ki a Bompai, me ya kawo ki?
Transfer ta mun fake alert.
Na nawa ne?
90,000.
Me ta siya?
Lace ta siya guda uku da jaka guda ɗaya.
To tun daga lokacin kin ƙara ganin ta?
Ban ƙara ganin ta ba sai da aka kamo ta.
To yanzu ya zaki ce da 'yan sanda da suka kamo ta suka yi wannan aikin?
Sai dai in ce na gode, ba abin da zan ce sai godiya.
To hajiya, ke ma ga ki. Ke kuma me aka yi miki?
Ta zo gidana, ta mun fake alert na 150,000. Ta tafi shago na, ta yi fake alert still so 37,500. Still ta da ta karɓi voile guda uku.
To yanzu dai total kuɗi nawa ne kuɗi akan ta?
232,500.
Kin ƙara ganin ta bayan ta yi?
Ban kuma ganin ta ba sai da aka kamo Godiya nake, Allah ya kara musu matsayi.
To yanzu me zaki ce ga 'yan sandan Kano? To hajiya, ke ma dai na ga kina murna da kika ga an kamo ta. Ke kuma ya aka yi miki?
Ta zo shop ɗina ne ta sai atamfofi, ta yi min transfer fake alert. So ta ban number ta, ina kiranta ma ba ta ɗagawa. Sai ta zo ta sa video a status, na yi saving ɗin shi, na zo na kai ƙara.
Me ta siya?
Atamfofi na 78,000.
To yanzu ya kika ji da aka kama ta?
Na ji daɗi sosai, Allah ya sa hukunta ta.
To kai abu mamaki, gashi ma mata ake fake alert din, kai kuma ka shigo komar ta.
Wallahi.
Kuma ga ka hadda gemu, amma kai ya haka? To me ya faru?
Wallahi to dai ni da daddare ina shago na.
Ba ma ji kai faɗa da ƙarfi ka kai kaɗai ne namiji.
Da daddare ina shago har na rufe, sai ta zo ta same ni ta ce tana son atamfofi, sai na buɗe mata shago. Da na je sai ta zaɓa atamfofi guda huɗu, sai ta ɗauka, sai ta ce transfer za ta yi. Sai na ce to ba damuwa, muna karɓar transfer. Sai ta mun trans, sai ta siyi atamfofin guda huɗu gaba ɗaya, abin da ya kama kuɗin 57,000. Sai ta mun transfer, muka jira ba mu ga alert ba, sai ta ce ita dai ta tura. Sai na ce to in an ɗauka.
To anya tsaya ma kai tukunna, nawa ne kayan, nawa ta siya gaba ɗaya?
Kayan 57,000.
Anya ma ba riba ta ƙara ma da yawa ba, kaga arha kawai kai da alert ba?
A'a, ba riba ta ƙara min ba, haka kuɗin sa yake.
Ustazu. To Alhamdulillah, nawa ne kuɗin naka?
Har rage. 57,000.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ga yanzu fa mutane da yawa sun samu labari wanda mun jima an ce suna kan hanyar Bompai. To ita dai tana hannunmu, kuma ga ta dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike, iya waɗanda muka tattara da hakkinsu za mu gurfanar da ita a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma sai ana kula sosai da irin waɗannan macuta wanda suke zaluntar mutane. Haka kawai ka tara ɗan jarinka ka zo su yi siyayya, wai su ce ga alert sun nuna maka a waya. Wannan ba daidai ba ne, a ƙara kula sosai, a ƙara kiyayewa. Ubangiji Allah ya kare mu.